A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yana ganin akwai wasu da'awowi da suka fito a Najeriya da sunan da'awa ce ta ahli sunna, amma waɗannan da'awowi ɗin sun ci karo da karantarwar manzan Allah. Wato a taƙaice dai za mu iya ce su ɗin ba ahli sunna ba ne. Akwai buƙatar ku ji waɗannan da'awowi daga bakinsa.
Kwatsam sai ga Boko Haram ta ɓullo. Da ta tashi ɓullowa sai ta ɓullo da sunan Ahlus sunna. Kaga wannan matsala ce. Ana tafiya ana tafiya sai ga 'yan madakhila su ma sun ɓullo da sunan su ma su wane ne? Ahlus sunna. Da sunan Ahlus sunna. Ana tafiya ana tafiya ga sai masu interfaith su ma suna iddiyayin Ahlus sunna. Da sauran ƙungiyoyi ga sunan kowa yana iddiyayi Ahlus sunna ne. Amma ka dubi abin da yake karantarwa sai ka samu kuma ya saba da abin da yake iddiyayi ko yake claim shine sunna din. Sai ka ga karantarwar tasa daban, ko abin da yake watsawa cikin mutane ya sha bamban da abin da manzo Allah ya zo karantar ya tafi.
To kun ji, bayan Boko Haram sai kawo 'yan madakhila. Su wane ne 'yan madakhila? Su ne dai su Baffa Hotoro, waɗanda yanzu baya da abokai kamar su. Su mai kwano, su ake kira 'yan madakhila. Su kuma wayancan ɗin suna kiran waɗanda ba su ba da 'yan saruriya. To ya nuna cewa waɗannan ɗin duk ba ahlus sunna ba ne. To wani sauri ba gudu ba, sai mu ce shi ma fa akwai abubuwan da yake waɗanda wasu ke gani waɗannan abubuwan da yake yin bid'a ne. In ka duba za ka ga ba wadda ya kai Dr. Idris yin huɗuba da Hausa. Ba wai kawai yin huɗuba da Hausan ba ma, yi da Hausan ma nasa na daban ne. To a daidai lokacin da shi kuma Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ke ganin yin huɗuba da Hausa fa biɗa ce, kamar yadda za mu ji.
Ahlus sunna wal jama'a su suka yada wannan ko ina ƙasar nan faɗi. In ka ga limami yana huɗuba da Hausa akan mimbari, to mafi yawa aghlab ahlus sunna wal jama'a ne. Sannan duk yadda kai da su ba za su bari ba, domin me? Suna jin zaƙin jama'a na kallon su. To da wannan bakin ne kuma in maulidi ya zo za ka buɗe mutane ka ce bidi'a, domin bidi'an maulidi a khaffu min bidi'akka. Me yasa bidi'an maulidi ba za ta ɓata ma kowa sallah ba, amma bidi'akka za ta ɓata ma mutane sallah?
To kun ji. To ba shi ba, hatta wadda yanzu suke ƙarƙashin lema guda ɗin, wato Baffa Hotoro, ya ce wannan huɗuba ta Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ba za ta hana ciniki ranar Juma'a ba. Haka ya faɗa kafin su zo su yi shiri, kamar yadda za mu ji.
Huɗubar Idris Abdulaziz ba huɗuba ba ce wacce Allah ya ce a ajiye kasuwanci a je a saurare ta. Dan Idris Abdulaziz ya hau mimbari yana huɗuba, zaka iya yin kasuwancinka, zaka iya siya ka siyarwa.
To ba mu sani ba ko yanzu zai janye wannan magana ko har yanzu maganarsa tana nan, domin da gaske ne wata irin huɗuba ce wadda dokta ya fito da ita, ko in ce ya ƙirƙiro da ita. Huɗubar da za ka rasa wane ne khatib tsakanin shi da masu sauraronsa, domin yakan yi magana kuma ya ba su dama su ma su yi magana. Ka rasa wane ne ke huɗuba, shi ne khatib ko waɗanda suke sauraronsa ne khutaba. To wannan ɗin dai shi dokta bai isa ya tabbatar da manzan Allah ɗin ya yi haka ba. Don haka ya tabbata ɗan bid'a ne dokta bisa ma'aunin da suke aunawa. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.